Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na ma Mu Leƙa Mu Gani. Har yanzu dai muna jihar Zamfara, inda za mu ci kawo muku kyawawan ayyuka da mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun, yake ainihin gudanarwa, ba don komi ba saboda ainihin jin daɗin talakawa. A yau Salinga TV ta leƙa ofishin mai girma kwamishina na ayyuka da sufuri domin jin aikace-aikace da ainihin wannan gwamnatin jiha ta yi, domin ya zayyano wanda ɗaya bayan ɗaya, talakan ainihin jihar Zamfara da kuma Najeriya su fahimci cewa lalle akwai aiki, kuma ana kan aiki, kuma za a ci gaba da gudanar da ainihin kyawawan aiki a jihar Zamfara, ba domin komi ba saboda ainihin jin daɗin talaka. Bari ku bi mu ku ji yadda muka ainihin zanta da ainihin mai girma kwamishina Alhaji Dr. Magini, wato builder kenan, Ibrahim Isa Mayana. Ga kuma yadda muka zanta da shi a ofis ɗinsa. To, mai girma kwamishina, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, ga Salinga TV ta zo ofis ɗinka domin mu tattauna dangane da ainihin ci gaba da aka samu a nan jihar Zamfara ƙarƙashin ofis ɗinka.
Gaskiya ne.
Na san zai wuya a zai mana gaba ɗaya. To, ko da kaɗan daga cikin ababen da aka yi na wanda zai ainihin amfani talakan Zamfara, muna so mu ji wayansu abubuwa ne aka samu ainihin ci gaba bisa ainihin jagorancin ainihin mai girma gwamna Bello Matawalle.
To, jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya an samu ci gaba da yawa a lokacin wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Right Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattima Daular Usmaniya. Zan fara maka da da mai girma gwamna. Gaskiya lokacin shekara 20-21 da suka wuce, local government headquarter ce, kuma duk lokacin da aka yi Zamfara ba abin da aka yi mata. Amma yanzu zuwa mai daraja gwamna, wannan gida ya canza mashi salo, an yi gine-gine da dama. Ina sanar da kai mun gida 18 a cikin Gidan gwamnati.
a cikin gidan gwamnati.
Kuma kai ne idon talaka, kai ne kunnuwan shi, kuma za mu kai ka gani. Gidajen nan an fara daga scratch, an fara da farko harsashin gini. To yanzu an yi commissioning nasu, wasu gwamnoni, kowane jiha an rubuta mata, jihohin nan ga namu guda 19. Sannan akwai katafaren masaukin gwamna, oh, sorry, shugaban kasa. Su ma manya-manyan katafarun gidaje ne. To ina tabbatar maka Gidan gwamnan house.
Duk a cikin gwamnan house.
Idan shugaban kasa ya zo.
Da duk babu.
Da babu, sababbi ne katakau. Wanda zuwan namu mu muka fara daga harsashi har zuwa karewa.
A bayanin mai girma gwamna ya ji ya ce wayannan gidajen aka duba guri ne wanda kowa a duniya zai iya shiga ba tare da
Kowa, muna iya soke kowa bakin alfarma. Kuma in kana cikin gidajen nan ba za ka yi zaton cewa kana Zamfara ba ko ma Najeriya. Mai girma gwamna yana da taste, standard taste of international. Ina tabbatar maka wa'annan gidajen an gama su tun daga gate 1, ƙofa ta farko. In ka zo ka je da Allah ka ɗauka ka gani, ka ga yadda take da, ka ga yanzu yadda suke yanzu. Sannan gida ba wai ma hana ya tsaya ba, akwai hall damu. To da na ma ɗauki hotuna na halba, na yi karatu ƙasashen waje, sai wani yake ce man, yaushe na zo Ingila, da yaushe ka zo Edinburgh, ka zo visiting ɗin makarantarka? Kuma za a kai ka ka gani. Wallahi kana cikin wannan hall ɗin namu baka cewa Najeriya haki. To ina tabbatar maka irin wa'annan gine-gine da wurin da zaka tsaya in ka yi karatu ne memo naka kake digesting komi, ga fulawoyi nan green, ga ɗaya itace, ga garden nan, komi green.
Duk a cikin gidan gwamnati.
Duk a cikin gidan gwamnati. Kuma ina tabbatar maka ruwa da wuta 24 hours.
Duk da matsalar wutar lantarki da
Duk da matsalar lantarki, in ka je duka solar ne.
To yanzu bari mu bar gidan gwamnati ta huta, sai kuma wani ci gaba aka
Ga gidan House of Assembly ne, majalisar dokoki. Da ɓangare guda ne haka, gini guda. Amma yanzu mu da abun kunya ne ma mu ce muna da ginin majalisa, amma ina faɗa maka ko resource control yanzu ba su himu majalisa ba. Ga ta nan, ta gane ta nan, you can shoot in ka fita waje za ka gane ta. Ita ma an yi masu police station, an yi masu filling station, an yi masu clinic, Kai har an musu wurin da in sun gaji suna ta maganar dokoki su hito waje su motsa jikinsu su yi wasanni.
Wato relaxation da turanci.
Eh, na abin ga no work no play yake.
Ina gaskiya.
To ka gani, sannan ofis ɗin mai daraja a deputy gwamna gada ofis ɗin shi na yanzu da ka gani na ya shi kyau.
No. No. A haka?
A haka yanzu, amma ka ka gani shi ma duka secretariat nashi, duka komi nashi an gyara su.
Masha Allah.
Kafin mu tsallaka wani wuri, majalisar dokoki da gwamnatin mu ta zo, duka hotel aka yi accommodating nasu, amma bisa iyawa Allah mai daraja gwamna akwai gidajen da aka ba su sun lalace, ya gyara su dukansu, yanzu suna cikin su 24 suna cikin official residence nasu.
Yanzu haka?
Eh, har da kakakin majalisa da kuma mataimakin kakakin majalisa, duk principal officers.
Masha Allah.
Kaga bayan wannan cikin kwatas ne ya kawo haɗin kai. Ka haito daga Zurmi, na haito daga Tsahe, wancan ya haito daga Gumi, iyalinmu ba su san juna ba da, amma yanzu ga muri guda, ga makarantar mu wuri guda, ga zuwa asibitin mu wuri guda. Kaga an samu yin zumunci. Dama Hausa sun ce zumunci a kafa yake.
Take.
To kaga wa'annan abubuwan ga su nan. Sannan bari in tsallaka garin ku Kaduna.
To.
Ina tabbatar maka duk garin Kaduna yanzu magana gada nake maka ba wanda ya yi liaison office. Da sadda muna tsohon Sokoto da muka gade shi har bisa ga gini guda ne, wannan gini guda. Ina sanar da kai cewa mai girma gwamna ya yi masaukin shi, ya yi na mataimakin gwamna, ya yi gidaje wa'anda duka convoy ɗin shi including Na Sokoto Road wannan wanda ka sani, daidai da direbobi ba za mu kai su hotel ɗin ko ina ba.
Nan dai Sokoto Road. Sai an gyara.
Duk an gyara a musu wurin da za a runga nasu. Kuma ka san Zamfara wurin shari'a ce, daidai da masallatai mun inda za ka zo ka yi hamsa salawatu.
To mai girma kwamishina, gaskiya za mu iya cewa kun yi dacen gwamna a ɓangaren ma'aikata kenan da makamantansu. To idan muka leƙa kuma ɓangaren al'umma, gama garin al'umma.
To a garin al'umma shi ɗaya aka samu iyalin shi na hita duk wata su bi hanya suna ba su 20,000 20,000.
A nan Najeriya an samu wannan?
Babu, kuma bai Sai Zamfara.
Sai Zamfara. Duk wata?
Duk watan Allah, duk watan Allah mace 1,500 ne ko 2,500, ba iya tunawa ma, wallahi yana ba su. Kuma akwai bidiyo clip ɗin su yan abin nan budget economic planning su da ke custodian na komi, daidai da hotunan su da komi za a gwadi za a ba su. Saboda haka kaga mai daraja gwamna yana aiki ɗin nan fiye da yadda kuke zato. To kuma ai baka bari na ƙara maka wasu abubuwa ba. Da a Abuja muna da masaukin gwamna tun 2011, lokacin mai daraja gwamna Right Honorable Mahmud Ali Shinkafi, gidan da aka bar shi kai har tashi sai da shi, amma bisa iyawa Allah da zuwa mai daraja gwamna Bello Matawallen Maradun ya sa muka ta lokacin da za mu ta sai da muka sa rain boot, saboda babu komai daga mace zai sai kadangaru.
An ta lalace.
An bar shi komai Ta lalace kwata-kwata. To wallahi cikin wata 6 mai daraja gwamna ya yi gine-gine wurin, kuma aka gyara the existing structure wadda aka iske, aka anshi jekadiyar America na ya fara function da ita. Wannan ma wurin har yanzu ina tabbatar maka shi ma kamar resource control ne. To uwa uba muna da nan Maitama Mississippi, shi ma liaison office ne. Masu kula da zane-zane da gine-gine, FCDA control unit, cewa suka yi gidan nan bai dace da mutane na kwana cikin shi ba, ya fara lucewa. Mai daraja gwamna ya umarci ne ce kwamishina ayyuka ne ce Allah ya taimake ka mai daraja gwamna ce ka ka rushe gidajen nan bisa ga takardar da ka kawo mun ga wannan mutane na bai zan yadda ba su zama cikin hadari. Ina faɗa maka cikin shekara guda an gama shi.
Mai girma kwamishina, na lura kaman kuna da kyakkyawan mu'amala ku kwamishinonin ainihin gwamnan jihar Zamfara, domin akwai wasu jihohi idan muka leƙa za ka ga kwamishina ma tsoron ainihin yi ma gwamnan shi magana yake, amma na ga kaman a nan Zamfara ba haka
Ai mu ba haka muke ba. Mu mun ɗauki gwamnan mu ya ɗauke mu abokan shi, To idan ka zo gona ba ka ganin shi, ba ka huda da shi, ya za ka zo ka faɗi matsalolin al'umma? Sannan yanzu da jiya ka gani ni, zan turo maka hotuna, kamar ba wai mai gidana ba, ya tashi daga abokina. Duk jihohi 36 da Abuja, mu ɗaya abba mu da hilin jirgin sama. To amma bisa yawan Allah, insha Allah nan da shekara guda mu ma za mu tankaho da Ana nan ana aiki ba dare ba rana.
Ana nan ana aiki.
Yanzu kafin ka hita, ɗayan biyu, in kana so a kai ka ka gani, a kare ya ce ana buki a gidansu, To kai za ka gani a ƙasa bayan na turo maka hotunan nan.
Ya gani a ƙasa. Za kuma mu je ma mu
Za mu je ka gani, ka tabbatar da cewa mai daraja gwamna yana aiki. Kuma shi ba mutum ba ne wanda ya zo yana ta kirawo kaza kaza. Mu mun ta ba da shawara a kirawo manyan-manyan mutane na Najeriya a yi commissioning ɗin wa'annan project ɗin a san kana aiki. Ya ce ai mai aiki ba sai ya faɗa ba. To kaga akwai isolation center wanda wannan mara shaƙi makogaro a Najeriya shi ɗaya permanent site. Kuma ina tabbatar maka an waya daga scratch, an harsashi, yanzu an ƙare shi.
An gama.
An gama, yana nan. In za ka wuce Kaduna hanyar Damba, za mu kai ka shi ma wannan wuri ka gani. To ka san abin da kirarin da muke mai daraja gwamna, limamin raya karkara da birane.
Wannan gaskiya ne.
A cikin Najeriya shi kadai muna da 147. Waɗannan 147 ba inda bai primary health center ba wallahi.
A yanzu haka.
A gobe haka kuma he da rabe su.
Akwai wani a wayansu mashina ne masu kama da motoci da An rubuta ambulance a jiki.
To ambulance ne. To Za mu kai su wa'annan asibitotan, maimakon a goyo ka bisa mashin ko bisa raƙumi ko bisa jaki, wannan ambulance ɗin za a ɗauko ka da gado da komi na nan ciki, da wurin da nas ne zai kula da kai kafin a kawo ka mafi kusa general hospital da ta yi kusa gare su.
Ne za ku yi da su? Wato wannan wani abu ne da ya shafi talaka kai tsaye.
Kai tsaye. To sannan ga hanyoyi. Yanzu ma akwai hanyar da mun kare ta kilomita 23. Ina ganin abin da ya rage har cikin garin Kano ma. Kuma kana jin labarin garin Kano ma, ko Sani Sabulu mutumin ku ya ce da Kano da Kano ma shi ya shi Kano ma a gaban su.
Wannan gaskiya.
To shekara 50 da ta wuce suna bi hanya, sai lokacin zuwa mai daraja gona mun yi gadoji da kwalbatai da komi 42, amma bisa ga iyawa Allah ya zo ba hanyar da bisa wa'annan kwalbatai da gadojin kake bi. Akwai kasan dai gona mu shi kaɗai ya yi ruga. Rugan nan wallahi ko ni na samu wannan gida a cikin garin Gusau, ba wai bai halarci ba, wallahi tallahi ko kai ka same shi a garin Kaduna.
Da me da me kuka samu su a rugar?
Kai, ba abin da ba a sa ba na jin daɗi.